أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon wannan tasha, barkanmu da sake sada da ku a daidai wannan lokaci a cikin shiri wannan na musamman, kamar yadda aka saba, shiri wanda ya shafi hukunce-hukuncen addinin Musulunci a makaranta ta iyalan Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda Manzon Allah kafin ya bar duniya ya yi mana wasiya da riko da su, inda yake cewa: "Na bar muku nawaya guda biyu, Alƙur'ani da iyalan gidana." Kamar kullum muna tare da babban bakon namu, wato Hujjatul Islam wal Muslimin Malam Ibrahim Abdallah Ahmad. Akarmakallah, salamun lahi alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To malam, muna muku barka da iso.
Barkan mu dai malam.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
To masu kallo, bisa dukkan alamu ina ganin za mu shiga cikin shiri ɗin kai tsaye. Saboda haka muna ba ku haƙuri dangane da jinkirin da aka samu saboda yanayin na'ura. Saboda haka insha Allah za mu shiga cikin shi shiri ɗin kai tsaye. Muna fatan za ku biyo mu mu tafi wajen gafata malam. Malam, barka ku da isowa. To akramakallah, sakamakon cewa zama da ya gabata mun ɗauko bayani dangane da abin da ake magana, wurare ko kuma hanyoyi guda uku waɗanda ta hanyar su ne mutum zai iya kaiwa ga bauta ma Allah Ta'ala, ta hanyar waɗannan abubuwa ne zai ta zama karɓaɓɓiya. To mun ɗauko bayani abin da ya shafi wajibcin yin taƙalidi, to sai kuma lokaci ya yi halinsa. To ban san ba ta ina za mu shiga yanzu insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam.
To malam, kamar yadda kuka yi bayani a shiri da ya gabata, muna bayani ne akan abin da ya shafi cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya halicce mu don mu bauta masa, kuma kowace mas'ala, kowane al'amari da zai faru a cikin rayuwa, kowane minti, kowane sakan da mutum zai yi motsi a cikin rayuwa, to akwai hukuncin Allah da ya ta'allaka da wannan yanayi da ake ciki. Sannan muka tsallako abu na biyu, maganar cewa tun da haka ne, to wajibi ne kowa ya san hukuncin nan kuma ya aikata hukuncin. Amma sakamakon sanin hukuncin nan ba abu ne wanda zai zamo kowa ya iya shi ba. Wato abin yana da buƙatar kowane ɓangare, kowane abu da mutum zai yi ya zama, tunda an ce sai ka san hukunci, to kaga ana da buƙatar karatu kenan. Don haka ne malamai suka raba mutane kashi uku, cewa a wajen sanin addinin nan, wajen yadda za a yi aikata hukuncin Allah ɗin nan, dole ɗayan uku ne: ko dai ka zama kai ka kai matsayin mujtahidi, ko kuma a'a, kai baka kai matsayin mujtahidi ba. To ɗayan biyu. Idan baka kai mujtahidi ba, ko dai ya zama na kayi karatu mai zurfi wanda yawan nan karatun ya kai ka kai ka huce mai yin taƙalidi zalla, kuma baka kai mujtahidi ba. To a nan sai kai ihtiyadi wanda za mu bayani a kansa. Kashi na uku shine wanda shi muƙallidi ne, taƙalidi yake yi. To don haka a nan muna iya cewa shi dai mujtahidi aikinsa ya fitar da hukunce-hukunce. Wanda yake ba mujtahidi ba, ami, duk wanda ba mujtahidi ba a wannan mustalah din sunansa ami. To dole ne ami ya koma ya yi taƙalidi da mujtahidi, ko kuma in iliminsa ya kai ya ihtiyadi, Ya yi wannan ihtiyadi din wanda za mu yi bayani a kansa nan gaba. To, mas'alar da muke kai shine mun yi bayani akan yin taƙalidi ɗin nan cewa al'amari ne wanda yake a bisa fiɗira da Allah ya halicci mutum, abu ne wanda yake wajibi ko da ba aya ko ba riwaya. Allah ya halicci mutum dama wanda bai iya ba yana komawa wajen wanda ya iya. Haka halittar mutum take. Ba sai ka kafa masa dalili ba, ba sai ka masa komai ba. In ka samu mutane a matsayinsu na mutane, za ka ga cewa dama akwai masu kaza, akwai masu kaza, akwai masu kaza, fannoni daban-daban. Don haka kowane fanni ana komawa ga masani da ƙwararre na wannan fannin. Hakan nan abin da ya shafi al'amarin addini, dole ne a koya wa ƙwararre a sha'anin addini, shine mujtahidi. Wannan kuma ya kai muka ce haka nan ma saboda wannan halitta da fitira ɗin da Allah ya halicci mutane a kanta, sai ya zama na al-mujtama'at, mujtama insani, society na mutum, bi'a ta mutum ta ɗoru akan haka. Rayuwar mutane duk inda ka shiga sai ka ga cewa da abin da ya samu mutum zai koma wajen masanin wannan ɓangaren. An ba shi da lafiya ya koma wajen likita, in yana neman gini ya koma gurin magini. Haka ne ko? Duk abin da yake nema yana koma wajen ma'abota fannin. Wannan haka rayuwa take. To, a gurguje wannan kamar muraja'a haka muka yi. Sannan muka ce to wannan fidira ta mutum da wannan wato abin da yake wato sira uqala'iya, urfi, al'adar mutane, za mu ga kuma aya ta yi irshadi, ta yi nuni ga wannan al'amarin, inda Allah ya gaya mana: wa ma kana almu'minuna liyanfiru kaffa falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi din wa liyunziru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Cewa wannan aya din tana nuna wajabcin a samu wasu gungu na musulmi waɗanda za su iya, suke da ahaliya, suke da ƙabiliya, za su iya zuwa su yi karatun nan mai zurfi, su je su yi yadda za su zo su nuna wa mutane, su kuma wajibi mutane su koma gare su. Wato wajibi ne a je a yi karatun addinin nan mai zurfi ta yadda za a nuna wa mutane, amma farzu kifaya ne, wajibi ne wanda in wasu suka tashi to sun ɗauke wa wasu. Haka ne ko? Yauwa, wannan kenan, Malam Abdullahi. Sannan amma komawa gare su kuma a karɓi hukuncin wannan kuma duk wanda ba ahalin abin ba wajibi ne ya koma gare su ya karɓa. To don haka muka ce amma abin da muke nufi fa maraji'u mujtahidai ake nufi, illa iyaka wanda yake ya karatun nan, karatun nasa bai kai ya zama mujtahidi ba, bai huce maka nakalin fatawa ba, ya ce marja'i wane ya fatawarsa akan abu kaza kaza ne, idan da shi kake takalidi. Inda waninsa kake takalidi ya nakalto ma wane kuma da fatawarsa akan abu kaza kaza ce. Wannan kuma za mu zo mu ƙara yin bayani da tafsili. Shin ya halatta mutumin da bai kai matsayin mujtahidi ba ya zo ya zauna ya ce kaza wajibi ne, ko kaza yana daga cikin jigon addini, ko kaza mustahabbi ne, ko kaza fardu ainin, ko kifaya, ko ma wani irin abu ne ya halatta mutum ya faɗa? Za mu zo za mu ɗan yi tafsili akan wannan, amma yanzu mu ɗan jingine shi gefe. Malam Abdullahi, abinda muka ƙara so kansa muka ce za mu yi magana akai shine yanzu mun ji a bisa wannan aya da kuma riwayoyi daban-daban, ayoyi da ruwayoyi sun tabbatar da wajibi ne a komawa mujtahidai a karɓi addini a wajensu. Duk wani wanda zai fidda fatawa ba mujtahidi ba, ka ban masa kayansa, saboda ba ahalinsa ba ne. Kaman kai ne ba ka da lafiya, sai wani can ka gan shi baka taɓa ganin ya je makaranta ba, ko kuma yana zuwa makarantar wani abin yake daban, sai ya ce ai zo in ƙara maka ruwa ko in maka tiyata. Sai ka ce masa a'a, kai dai ka je kai sana'a. Tela watakila tela ne ko misali, sai ya ce a zo in maka tiyata.
Bai taɓa
Ka gani ko? A'a, sai ka ce a kai dai in muna da buƙatar kaya ai gurin ka zan zo kai min ɗinki.
Amma yanzu ba ni da lafiya, bari in tafi gurin likita. Haka ya kamata a yi. In wani ya zo ya ce zai kaza wajibi, haramun kaza, ce a'a, a ina ka samo? In ya faɗi inda ya samo, sai a koma inda aka ya faɗo aka samo ɗin. Haka ne ko ba haka ba ne, Malam Abdullahi? Wannan kenan. Sai muka zo kan cewa dangane da abin da ya shafi yin taƙalidi ɗin nan da yin ijtihadi, akwai hudud.
Na'am malam.
Ma'ana, shin komai ne sai na yi taƙalidi?
Akwai iyaka.
Shi ma mujtahidi a komai yake da alhakin ya je ya ijtihadi, ko ku a'a, akwai gurin da ba mahalli ne na ijtihadi ba, mujtahidi ba zai ijtihadi ba, ballantana ma mutum a ce maka wajibi kai taƙalidi da shi?
To, kenan akwai wurare wanda aka ƙayyade.
Yauwa, ka gane magana ta, Malam Abdullahi? Wato ina son in ce amsa shine tambaya da farko, shin a komai ne ake yin ijtihadi, ta yanda an yi ijtihadi kenan ya wajaba ga wanda ba mujtahidi ba yayi taqlidi a komai? Amsa ita ce a'a, ba a komai ne ake ijtihadi ba. Akwai abubuwan da ake ijtihadi a cikinsu, ya wajaba kuma a yi taƙalidi a cikinsu. Akwai abubuwan da ba a ijtihadi a cikinsu, ballantana ya zamanto an yi taƙalidi a ciki. Ina fatan wannan Wato khulasa shine ijtihadi yana da iyaka, yana da haddin da ake yinsa.
Akramakallah.
Don haka taƙalidi yana da iyaka, akwai gurin da ana taƙalidi, akwai gurin da ba a yi.
Ahsanta.
Don haka sannan tambaya, wane guri ne ba a ijtihadin nan, don haka ba a taƙalidi? Wane guri ne ake ijtihadi, don haka wajibi a yi taƙalidi? Amsar wannan tambaya ita ma mai sauƙi ce. Akwai magana, Malam Abdullahi, cewa shi ilimi na addinin nan ana kasa shi zuwa kaso biyu. Muna da usulu, muna da menene?
Muna da fiqh.
Muna da furu'u. Menene usul? Ma'ana usuluddin. Usuluddin ana magana akan al'amari na aƙida wanda sai ma ka ƙudirce shi, ƙudirce-ƙudirce ne na zuciya, imani na zuciya, wanda sai ka yi imani da wannan abin, sai ka yarda da shi ne ma har ka zama musulmi. Wato sai ka yarda la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullahi. Ka yarda cewa Allah babu wani ubangiji abin bauta sai wa? Sai Allah.
Na'am.
Sannan kuma Matakin farko, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam manzan Allah ne, annabin bawan Allah ne, manzan Allah ne.
mataki na farko. Allahu akbar.
Haka ne ko? To, ana abin da ya shafi usuluddini shine ake magana na farko at-tauhid, imani cewa akwai Allah. Ɗaya kenan. Allah ɗin nan kuma guda ɗaya ne, ba shi da abokin tarayya. Haka ne ko? Allah ɗin nan kuma yana da siffofi da suka keɓance shi, yana da sunaye da suka keɓance shi. Kaga wannan ana ce masa dai tauhidi.
To, a taƙaice kenan.
Haka ne.
Na'am, kaɗaita Allah.
Sannan abu na biyu, annubuwa. Annubuwa menene? Cewa kai imani Allah ya zaɓi wasu daga cikin mutane domin su zama su ne jakadu a tsakanin mutane da Ubangiji. Waɗannan ake ce musu manzanni.
Na'am. Akramakallah.
Waɗannan manzanni ko kuma annabawa da manzanni, in sahhat ta'bir, ko shine aka samu annabuwa.
Na'am, malam.
Mu a wajenmu annabuwal khassa, annabta keɓantacciya, shine annabci na fiyayyen halitta, annabin rahama Muhammadu dan Abdullahi sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam, cewa kai imani babu abin bautawa da gaskiya sai wa? Sai Allah. Annabi Muhammadu Manzon Allah ne.
Na'am.
Ko?
Ƙwarai.
Sai menene? Baya ga wannan rayuwar ta duniya, idan aka rayu, wancan ya cuci wancan, wancan ya zalunci wancan, wancan ya kashe wannan, kaga har ya bar duniya nan ya yi kisa, ya ci kuɗin mutane, ya yi rubda ciki a dukiyar al'umma, ya ɗaura marasa laifi, ya kashe marasa laifi, kuma ya zauna lafiya har ya mutu ya bar duniya.
Inna lillahi.
To yanzu wa zai bi kadin wannan? Ya ci bilis kenan ya tafi? A'a, akwai wata rana.
To.
Ko ba haka ba ne? Akwai wata rana, ita ce ranar alkiyama, ranar sakamako, ma'ad, wacce za a koma a sannan za a ga tajalli ɗin adalcin Allah. Wanda ya abu a duniya ɗin nan zai tsinci kansa a gobe kiyama da wannan laifi da ya aikata, a sannan Allah zai adalci, wanda aka zalunta a mayan masa da haƙƙi, kowa sai an masa adalci.
Wannan laifi. Akramakallah.
Kaga waɗannan abubuwa guda uku kenan, Malam Abdullahi.
Na'am malam. Na'am, na ji su abubuwa guda.
Akwai akwai tauhidi, akwai annabta, akwai ma'ad.
Annabta. Na'am.
Amma me wannan, me yasa muka kawo wannan maganar?
To.
Abinda malamai suke faɗa shine cewa kowa ya kalli kansa.
To.
Wai yanzu ni da na zama musulmi, nake musuluncin nan, ya akai bisa tsautsayi kawai sai babanka ya zama musulmi, sai aka wayi gari an haife ka cikin musulunci, ka taso kawai kai musulmi ne? Haka ne ko? Ko kuma a'a, ka wayi gari sawa'un iyayenka musulmai ne ko ba musulmai ba ne, amma kai akan kanka ka tsaya ka san waye Allah bisa dalili, waye Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bisa dalili, menene ranar alkiyama bisa dalili.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Aka ce a wannan al'amari ba taƙalidi.
To. Na'am.
Wato in ka taso abin da mustalha ɗin mutanenmu suke cewa kama ra'aitan nas, kawai ka taso in ma'a taqulu in ahsana nasu ahsantu wa in asa'u asa'atu, ka zama ƙudan garke, duk inda shanu suka bi nan kake bi.
Akramakallah. Na'am. Na'am. To. Akramakallah. To.
Kawai yanzu kai bisa tsautsayi kawai ka ji ka waye gari sunanka Muhammadu, sunan babanka Hassan misali, ko sunan babanka Binta.
Akwai kenan. Akramakallah.
Saboda haka yanzu shi kenan kai yanzu kai dan musulmi ne, ka rayu kuma a society wanda ka ga musulunci ake, duk abin da kaga ana yin aka ce ai gaba da wancan, ai kai gaba da shi, in aka ce a so wancan, kai ma ka so shi. Kamar wani abokin mai yana ana muna abin nan ana dariya, dan wasa da ana dariya cewa su wasu in suka zo ana kallo irin kallon bal, in suka zo sai su zauna, sai ce to yau ina za a so ne, ina za a so, sai a ce a so masu farar riga.
Na'am. Akramakallah. Na'am. Na ruwan taya shanu ciri kenan. To. To. Na'am.
Don haka yanzu masu farar riga ake ci ake so, in suka ja ƙwallo sai a ringa yaya ana son masu farar riga.
Na'am.
Kafin ce ne to haka ake addini din.
Akramakallah. Na'am. To.
Yanzu kawai mu yan kaza ne, tunda mu yan kaza ne shikenan, duk wanda ba dan abin nan ba shikenan ba daidai yake ba waye.
Na'am.
A'a, abin da ake buƙata yanzu da ka yadda akwai Allah, ka yadda akwai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ka yadda akwai ranar alkiyama, wajibi ka zauna a ilmance ka fahimta cewa akwai, shin zai yiwu a ce akwai Allah ɗaya kenan, shin zai yiwu a ce Allah ɗaya ne biyu kenan, shin zai yiwu a ce wajibi sai an bauta wa Allah?
Sallallahu alaihi wasallam.
Zuciyarka ta gamsu ta yadda in ka koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala akwai munajjiziya da mu'azziriya, cewa ya Ubangiji na fahimci kai ne Allah, kai ne mai kashewa, mai rayawa, mai bayarwa, mai hanawa.
Zai tuƙe ka. Na akramakallah.
Haka ne ko?
Ƙwarai.
Yawwa, a wannan lokacin in ka fahimci haka, shi yasa aka ce babu takalidi, bai halatta ba kawai dan ka taso kaga iyayenka suna yi kake yi. To kowa ya koma ya dubi kansa, ya ya san Allah, wace irin sani yawa Allah, ya ya san manzan Allah, wani irin sani yawa manzan Allah.
To. Akramakallah.
Shi yasa kaga baka sani ba, in baka san Allah ba, kana zaune wani basalafe fa sai ya zo ya ce ma Allah a sama yake akan kujera, akan al'arshi yana kikiki, kuma ka rinka Allahu akbar kana kabbara, kuma a ce maka duk wanda bai yarda da wannan ba sunansa kafiri ne.
Ƙwarai akwai. Akan aiki. Na'am. Saboda rashin sanin shi. Akramakallah. Inna lillahi.
Saboda me? Ko kai takalidi kake ji kawai kai kafin ce ni ko a ce duk wanda ma bai yarda Allah yana sama ba ya zama kafiri, kuma kai kabbara.
An ce yana sama. Inna lillahi.
Alƙur'ani kuma ya kore maka guri a ce maka arrahmanu alal arshi sawa, a ce maka manzan Allah ma yana kuskure, manzan Allah ma su ce maka yana da matsala, su ce ma manzan Allah ma in wani ya fi shi gano wasu abubuwa, su ce saboda me?
To. Inna lillahi.
Kai kawai ji kake ana Muhammad, annabi Muhammad, annabi Muhammad.
Baka tsaya ka san annabi sani na hakika ba.
An haɗe shi kuma an da ana shakku, ana shakku kan shi, eh.
Kafin ce ni ko Sannan ranar alkiyaman a ja ka inda ake so.
La hawla.
In aka ga dama a ce ma wani dan wuta ne, in aka ga dama a ce ma wani dan aljanna ne.
Kenan rabuwa
Kamar su Allah ya ba wa wakilcin yanzu ku raba wuta da aljanna.
To.
Ko an suka ga dama su yi shela, in suka ga dama su yi shela su ce ya kai shugaban ƙasa ka kare mai sunanka, ana ƙoƙarin a rusa shi.
Tun daga na duniya kenan. To, na'am.
Kafin ce ni ko to saboda me baka koma ka san ainihin waye Allah ba?
Na'am. Inna lillahi.
Baka san irin sani wanda za a iya, domin ai shi Allah ba za a san Allah hakikanin sanin Allah ba, amma akwai al-ma'rifatul mumkina. Akwai iya gwargwadon yadda za a san Allah da sunayensa da sifofinsa. Akwai yadda za a san manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama da sunayensa da sifofinsa. Akwai kuma yadda Allah ya gaya mana yadda alkiyama take, rana ce ta menene? Ta tajalli na adalcin Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan ake ce musu usuluddin.
Na'am, akramakallah.
Bayana qausain, waɗannan ake ce musu usuluddin. Waɗannan ba a taƙalidi. Daga yanzu al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kira gare ni gare ku, mu koma mu ji sanin Allah mu a gari ko muka ji bisa tsautsayi saboda mun tashi a cikin tsakanin musulmi ko kuwa.
Akramakallah, idan an ce usuluddin, wannan larabci ne. Shin da Hausa ne?
Usul tushe, asalai, tushe, ginshiki na addini.
To, na'am.
Ta yanda sai ka san Allah sannan sallah za ta samu, sai ka san Allah azumi zai samu, sai ka san Allah hajji zai samu, sai ka san Allah zakka za ta samu.
Ahsant.
Duk wani aiki da za ka yi na addini ya ɗora a bayan ka san Allah. Hakanan sai ka san manzan Allah, wannan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi sallama da muke faɗa.
Sallallahu
Wallahi in baka san shi ba, sallar taka ba za ta yiwu ba. Ya kamata mutane su gane wannan. Ka zo ka kyaface din, ka tara gemu, duk yadda za ka yi ka ɗage wando, baka san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ba, addinin ka bai yiwu ba. Domin sai ka san Allah, ka san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Ko in aka nuna maka cewa annabin wani iri ne, yana da matsala kaza, ya zagi wanda bai cancanta ba, ya daki wanda bai cancanta ba, ya yi kuskure a karɓar wahayi, ya yi kaza, a haka kake ganin ka san annabi?
Inna lillahi. Ana mishi gyara.
Ka koma ka san manzan Allah. To waɗannan abubuwa aka ce ba a taƙalidi a cikinsu, a cikin ginshiki na addini, tauhidi, annabta da kuma makoma ranar gobe kiyama. Kaga wannan janibi kenan.
Kenan malam, a taƙaice, Na'am. Kuna so ku ce idan mutum zai bauta ma Allah ko kuma yana so ya san annabin shi, shin zai kenan ya tsaya shi ma yanzu ya yi nazari ya ga cewa shin annabi ya dace a ce ya aikata kaza?
Ahsan.
Kamar yadda kuka kawo misali wajen tauhidi kenan.
Shine abin da muka faɗa. Ai kaga wannan yana da buƙatar dole wazifa ce akan kowa.
To.
Kamar yadda za ka je ka nemi abinci ka ɓata rayuwarka, to dole ne sai ka samu lokacin da koda da kunna ne a gaya maka ka ji ya Allah nan hakika yake, ya Allah nan yake, iyayen da za mu iya sani, ya manzan Allah yake, ya makoma take.
Na'am.
Haka ne ko?
Na'am.
To kaga wannan janibi kenan.
Tunda kun kawo misali kun ce su annabawa jakadu ne na Allah.
Na'am.
Kenan shin yanzu mutum ya yi nazari ya ce shin annabi zai iya zuwa a ce yana kaza, masalan wani abu wanda mun san mummuna ne?
Wannan shine abin da muke faɗa. Ai muka ce sanin Allah ai ya ƙunshi abubuwa. Kaga akwai buƙatar ka fahimci ya tauhidi yake. Sanin manzon Allah shi ma tauhidi ne. Kamar yadda sanin Allah yake tauhidi, sanin manzon Allah menene? Tauhidi ne shi ma.
Na'am,
Domin ka ce la ilaha illallah kai gum, baka ce Muhammadur Rasulullah ba, ka zama menene? Babu.
Kenan har yanzu mutum bai shiga ba da saura dai.
Addinin babu. Sai ka ce Muhammadun Rasulullah sannan addinin ya samu.
Allahu akbar.
Amma annabin an mai da shi ya zama kawai sai kowa sai yadda ya ga dama. Kaga wannan kenan kulasar magana ma Malam Abdullahi shine a usuluddini ba a yin takalidi.
Akramakallah.
Kowa wajibi ya fita ya tambayi malaman da suka sha daga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, sai masa bayanin ya Allah yake, ya sifu.
Sani.
Ka daɗe dai kana ji waɗancan suna cewa Allah a sama yake.
Akramakallah.
Ka daɗe kana jin waɗancan suna cewa Allah yana zama akan al'arshi yana gigi gigi. Ka daɗe kana jin waɗancan suna cewa Allah yana sa wuta kafarsa a wuta. Ka daɗe waɗancan suna cewa Allah yana dariya. To yanzu ka komo gidan manzon Allah ka tambaya, ku yi mana bayanin ya Allah yake, ku yi mana bayanin ya manzo Allah yake, ku yi mana bayanin ya ranar sakamako take. Haka ne ko?
Kwarai.
Wannan sai ka sani a hankalce, dalili na hankali a kafa maka ka gane.
Sai ya zamanto yanzu ka yi shimfiɗar da in kai sallah za ta karɓu, ka yi shimfiɗar da in kai azumi zai karɓu. Shi yasa aka ce waɗancan usul ne, kamar bishiya ce, tushen bishiyar su ne wannan tauhidi, annabta da makoma.
Allah.
Rassa furu'uddin su ne za mu yi gaba. Kaga su sai tushe ya samu sannan rassa za su samu.
Haka ne.
Haka ne ko?
Sosai.
Yawa, Mal Abdullahi, wannan kenan. Yanzu mun ji ba a taƙalidi a ina?
A wajen usul.
A usuluddin. Ɗaya kenan. Sannan abu na gaba, malam, a cikin furu'uddin, rassa na addini, wato kamar yadda na faɗa, kamar bishiya ce. Wannan bishiya ɗin tana da tushenta, tana da rassa. Tushen shine usuluddin, annabta, a tauhidi, annabta da makoma. Rassan kuma su ake ce musu, waɗancan ana ce musu a'malul jawanihi. Ayyuka ne na zuciya, aƙida na zuciya, na itiqadat ne.
Imani ne na zuciya, na'am.
Wannan kuma a'malul jawarihi, aiki ne wanda mutum zai yi daga bai. Ka gani ko?
Tashi da wasu ayyuka.
Yawwa, waɗannan na furu'uddini kenan. Da haka su kuma a cikin furu'uddini, waɗanne ne ake taƙalidi a cikinsu, waɗanne ne ba a taƙalidi a cikinsu? Haka ne ko? Waɗanne ne ake taƙalidi a cikinsu, waɗanne ne ba a taƙalidi? Kamar yadda muka faɗa a can, a usuluddini mutum bai sai ya zo ya ce maka kawai Allah ya sama yake ba. Saboda ka ce saboda Ibnu wane ya faɗa, ko baban wane ya faɗa, abu wane ko baban wane ya faɗa, ya ce Allah ya sama yake. A'a, ka tsaya da ya faɗa, me isa? Muna da dalili na hankali da zai sa zai ce a nan ba abin hankali ba ne. Sai ka ci me dalilinsa da ya ce ba harka hankali ba ce. Haka ne ko? Duk sai ka ba a hankali, kada ya bakka da hankalinka, kai ya sa ka yi ta'atili, ka ba hankalinka hutu, saboda kawai ya ce maka Allah azama yake. Misali fa nake barwa.
In ba baka raba sai nema a ɗauko aya a rafke.
Yawwa. Ya ce Ya ce ma dan biɗa, ya ce ma kafiri, ya ce ma mushriki, ka ƙyale shi ya faɗa din, amma me dalili? Ka gani ko? Nan kuma, Malam Abdullahi, a wajen furu'uddin, su ma furu'uddin ana kasa su kaso biyu. Akwai abubuwan da ake ce musu al-yaqiniyat. Al-yaqiniyat su ne abin da ake magana cewa wasu a hukunce-hukunce waɗanda sun tabbata a cikin addinin Musulunci, babu saɓani tsakanin al'ummar Musulmi cewa asalin wannan abun akwai shi a addini. Waɗannan ake ce musu al-yaqiniyat.
Na'am malam.
Ko kuma wasu sukan ce musu daruriyatuddin. Abin da ya sa ban ce musu daruriyatuddin ba, akwai maganganu tsakanin mutane, amma natija shine waɗannan abubuwan sun tabbata a Musulunci, babu mai inkari a matsayin wajabcin waɗannan abubuwan. Amma tana iya yiwuwa in aka zo za a yi filla-filla a feɗe su, sai a ji akwai saɓani a nan da can, amma asalin abun in ka kalle shi akwai shi.
Na'am. akwai shi cikin
Misali kamar sallah, babu wani mutum Musulmi da ya wayi gari ya ce babu sallah a Musulunci, sai dai in ra'ayin kansa ya faɗa. Amma in dai a Musulunci ake magana, to akwai sallah, asalin sallah. Ban ce maka ya ake kabbara harama ba, ya ake yin ruku'u, ya ake sujjada, tasbihin, ba su nake nufi ba. A'a, ita sallah, asalin sallah a matsayinta na sallah, akwai ta a cikin Musulunci ko babu sallah? Akwai ta. To saboda haka yanzu mujtahidi ba shi da haƙƙin ya zo ya ce bari ya yi ijtihadi, ya halatta a yi sallah azahar ko ba za a yi sallah azahar ba, za a yi la'asar ko ba za a yi la'asar ba. La, ba shi da wannan haƙƙin.
Ba buƙata.
Azahar tana nan akwai ta a Musulunci, la'asar tana nan akwai ta a Musulunci, magariba, isha ko asuba, duk suna nan a cikin addini. Ba mahalli ne na asalin wajabcin sallah a ce an yi takalidi ba. A yi ijtihadi balle a yi takalidi. Amma abin da ya shafi ɓangarori na cikin sallah, to nan tana iya yiwuwa a nan akwai ɓangarori daban-daban da suke mahalli ne na takalidi. Haka ne ko? Haka ne idan muka tafi asalin wajabcin azumi. Ko ba a musulunce azumi wajibi ne, asalin azumi wajibi ne, azumi na watan Ramadana. Mutum biyu ba su yi saɓani ba, wannan ta tabbata a Musulunci, babu wani zancen Ingancin riwaya ko rashin ingancin riwaya ko a'a, wannan ta tabbata bisa yaƙini a musulunci akwai azumi. Haka nan an ka tafi zakka, hajji da dai abubuwa da dama. Waɗannan su ake ce musu daruriyatuddin, wato abubuwan. Bari da ɗan karanta wata ibara nan. Ka gani ko? Suke cewa me yasa aka ambaci waɗannan abubuwan da cewa su daruriyat ne? Yake ta fa inna hadha alwujuba thabitun bid-darurati wal badahati bihaythu la majala lil khilafi fihi 'inda al-muslimin. Ai da aka ce wa waɗannan abubuwa daruriyat ne, ana nufin ai wajabcin su ya tabbata ƙarara.
Na'am malam.
Ta yadda babu yadda za a ce ga wani musulmi a matsayinsa na musulmi wai ya ce a'a, babu sallah a musulunci. Sai dai in kuma wani addinin yake magana daban. Ka gani? Sannan yake cewa wa summiyat bil yaqiniya, an ce musu wato hukunce hukunce waɗanda suke yaqiniyat ne. Ya ce wa summiyat bil yaqiniya, an ambace su da cewa hukunce hukunce ne waɗanda ake da yaqinin su. Li'anna ladaina yaqinan bi annaha ahkamun shar'iyya sadira anillahi ta'ala. Muna da yaƙini tabbas cewa waɗannan hukunce-hukunce ne da suka zo daga Allah tabaraka wa ta'ala. Abu na uku yake cewa wa tusamma bi darura aidan, hakanan ma ana ce musu daruriya saboda me? Li'anna ma'rifata kauniha ahkam shar'iyya thabit indana bi darura.
Na'am malam.
Sanin su ɗin ma a ce hukunce-hukunce ne da suka tabbata a cikin musulunci, a cikin addini, sun tabbata fa ƙarara, babu wata matsala. Bal la tahtaju ma'a ila iqamati burhanin aw al-istidlal alaiha. Ba ka da buƙatar ka zo ka ce wa musulmi Allah ya ce sai an yi sallah saboda me? Saboda kaza da kaza da kaza da kaza kaza. A'a, duk musulmi, kai duk wanda ya san musulmai ma ya san musulunci a cikinsa akwai sallah.
Ahsantum malam.
Haka ne ko? Ba ma wanda yake cikin musulunci ba. Na'am, waɗannan da ire-iren su.
Na'am malam.
Na'am, za mu je hutu ne?
Da alama malam ana mana ishara lokacin tafiya yayi.
To babu laifi in za mu je hutun muka da sai mu ɗora.
To babu laifi malam, muna godiya sosai, Allah saka da kai.
Yawa, insha Allah. Yawa.
To masu kallo, lokaci yayi na tafiya hutu, saboda haka muna fatan za ku dakace mu domin mu dawo insha Allah, domin mu ɗora ku da malam insha Allah, sai a ci gaba. To alhamdulillah, masu kallon mun sake dawa, saboda haka muna ƙara jinjina gare ku da gaisuwa yadda kuke kasancewa tare da wannan tasha taku Alwilaya TV Hausa. Muna ba ku haƙuri, insha Allah yanzu za mu haɗa ku da malam domin ci gaba da shi wannan bahasi da insha Allah. Malam, kun ɗauko bayani dangane da irin abubuwa waɗanda suke su ne asalin addini, wato wanda ake kira da usuluddini. Ko ambata abubuwa guda uku, to sai dai kuma wani lokaci ko wasu littafai za ka ga suna ishara cewa guda biyar ne. Shin ko me kuke za ku ƙara da nan wurin insha
Na Malam Abdullahi, shi al'amarin wannan da muka ce usuluddini muka ba na farko mun ambace su a babi na misali. Abu guda uku: annabta da wato at-tauhidi da annabta da ma'ad, makoma. Amma idan muka komo a aƙida ta makarantar Ahlul Bait, wato Shi'a Imamiyya, usuluddini ɗin nan guda biyar ne. Wato wasu sukan ce usulul mazhab. Wato a ƙara waɗannan asalai guda biyu ɗin daga cewa su usulul mazhab ne, wato tushe ginshiƙi ne na mazhaba. Wato idan kana son ka zama Shi'a Imamiyya, sai ka yadda da cewa ka yadda da tauhidi kamar yadda muka faɗa, da annabta, da kuma me akwai makoma. Sannan kuma kasantuwar kaɗan Shi'a mabiyin makaranta ta Ahlul Baiti shine ka yadda da imamanci na Imam Ali alaihi salam, kuma ka yadda da adlu, cewa Allah adali ne. To waɗannan ƙarin guda biyu aka ce ai suna da alaƙa da ukun can da aka faɗa. Ma'ana shi adalci na Allah ai ɗaya ne daga sifofin Allah, saboda haka yana cikin tauhidi.
To, al'adalu kenan.
Amma saboda wata mas'ala ta aƙida ta ilimin kalam da ta faru, aka fitar da al'adlu a matsayin asali mai zaman kansa. Wato amma adalcin Allah, dukka masu aƙida na addini ai da musulunci ai sun yadda Allah adalci ne. Wala Allah irin hanyar da aka bi aka yi bayanin adalcin Allah din ita ce ta saba. To don haka shi yasa aka fitar da magana adalci A matsayin wani asali mai zaman kansa. Ita ko shi kuma abin da ya shafi imamanci, shi kuma ai ci gaba ne daga cikin wazifa ta annabi. Don haka idan ka faɗi ukun can, kaman ka faɗi sauran ne.
To duk ciki
Don haka adalci yana da alaƙa da tauhidi, ya fito ne daga cikin tauhidi. Kaji an gama da wannan. Ita kuma imamanci fa, bayan annabi ya tafi ne, waye zai zama magajin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ta janibin addini da duniya, duniya da lahira? Shine imamanci. Kaga in ka faɗi annabta, to wannan imamanci ka faɗe shi ko da faɗa ne, wato ba ƙarara ba. Yawa, shine kaga abin da yasa aka tsallake.
Kenan ba an
Ba wai an yawa na
an tsaida su guda uku kenan, ana nufin waɗannan su ne asasi, su ne foundation na farko.
Yawa, amma abin da yasa muka faɗa Sauran musulmi, saboda duk mutumin da ya iya fahimtar Allah, ya iya fahimtar manzan Allah, to insha Allah zai fahimci imamanci. In dai ya fahimci mai Allah ya ce, mai manzan Allah ya ce, ya karɓa, to zai fahimci imamanci.
To akramakallah.
Ka fahimce ni, Malam Abdullahi? Yauwa, kuma waɗannan dukkan al'ummar musulmi sun yarda da waɗannan abubuwan. Sun yarda akwai tauhidi, sun yarda akwai annabta, sun yarda akwai ranar sakamako. Ko in mutum ya karɓi waɗannan, to kuma ya karɓa daga manzon Allah, to zai ga cewa lalle tabbas annabi ya gaya masa cewa fa ya bi Ahlul Baiti bayansa. Shine abin da muke magana. Yauwa, to Malam Abdullahi, idan muka koma kan asalin, yawa, kan asalin ainihin inda muka tsaya, shine muna magana cewa akwai yaqiniyat ko daruriyatuddin.
Muna godiya sosai,
Duk da cewa babu wata aya ko riwaya da ta gaya mana ga wani abu sunansa daruri daga cikin daruriyat na addini, amma wannan mustalah ne, term ne kaman sauran mustalahohi na addini. Misali, yanzu ka zo gurin malaman hadisi ka ce musu, za su ce maka ai hadisi ya kasu zuwa sahih da hasan da da'if, kai hamma da mawdu za su gaya maka. Amma ka tambaye su akwai wata aya da Alƙur'ani ko wata riwaya da ta ce mana akwai wani hadisi sunansa sahihi ko hasanun ko da'if ko mawdu? Babu. Ilimi ne aka ƙirƙira bayan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, kuma musulmi suka riƙe shi suke yi ko sai. Wato shi ma wannan mustalah ne. Amma me ya tatabbu'i? A aka duba ce a cikin addinin nan akwai wasu abubuwa waɗanda sun tabbata a cikin addinin nan, ta yanda fa idan ma mutum bai karɓe shi ba, to ba musulmi ba ne. Mutuƙar ya karɓa ne da nufin inkarin wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, da nufin ƙaryata manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, to yana iya fitar da shi daga musulunci. Kaga wanda ake ce masa kufuru inkari daruriyat, wannan wani nau'i ne na kafirci na ƙin karɓar ko kuma na inkarin abubuwan da suke daruriyat. Malam Abdullahi, kada ka tambaye ni daruriyat ɗin nan. Kaga akwai littattafai da aka yi da dama akan magana akan daruriyat, kuma magana akan daruriyat ɗin nan, ta'arifin me daruriyat da waye, suna da akwai ta'arifofi daban-daban, adadin misu waɗanne da me da me daruriyat ɗin da sauransu. Idan muka ce wannan bayanin za mu, to babu ranar da za mu kai ga inda za mu je. Amma ala ayyi halin, abin da ake nufi da cewa daruriyat ɗin nan wasu hukunce-hukunce ne a musulunci waɗanda sun tabbata, hatta musulmai tun daga na farko har zuwa na yau ba wanda yake da saɓani a kan asalin wajabcin waɗannan abubuwan. Su ne kamar sallah, kamar azumi, kamar zakka, kamar hajji da wasu abubuwa daban-daban. Wannan shine a taƙaice kulasa abin da zan faɗa. Saboda haka su ma waɗannan babu takalidi a ciki. Wato babu wani mutum da a duniya zai zo ya ce maka yanzu kai ka kai wani matsayi da ba sai kai sallah ba, sai ka ce masa a'a, ta tabbata a musulunci sai an yi sallah. Babu wani wanda zai so ya ce maka yanzu ta tabbata yanzu kai ba sai ka yi azumi ba, yanzu azumi ba kai, yanzu kai ka zama free, kai free kake, ba ka da buƙatar azumi. Ka ce masa a'a, wannan abu ba ka da buƙatar takalidi da wani. Ko da yake na ji akwai wani bawan Allah da ya tambaya cewa wai an ce ita wai akwai wasu da suke cewa wai ita sallah ɗin nan tana da wajen hukunce-hukunce guda 4,000. Saboda haka idan mutum bai san waɗannan hukunce-hukuncen wajen guda 4,000 ba, sai ya zo ya yi sallah, to yanzu maimakon ya samu lada, to za samu zunubi da Allah sai ya masa azaba, saboda mai bai san hukunce-hukuncen nan wajen 4,000 na sallah ba, kuma ya zo ya yi sallah. Na haka yanzu me natija? Menene yanzu natija a gurinsu? Mutum ba zai sallah ba kenan.
Sai har sai ya san waɗannan hukunce-hukunce guda 4,000. To ba haka al'amarin yake ba.
Hakan.
Al'amarin yadda yake, kowa Allah yana masa hisabi daidai da abin da ya sani. Misali, idan aka ce sallah ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama, idan ya zo yin ta ya yake?
Alaihi
Gaba ɗaya duniya ba ta cikin zuciyarsa. To kai ai ba a kallafa maka ka zo kai irin sallar manzon Allah ba ta yadda zuciyarka ko da sakan ɗaya ba za ta yi tunanin wani abin duniya ba. Ba ka kai wannan ba.
Da wahala. Ba a kai wannan
Ba a kai wannan. Mataki mataki ne. Wani watakila in ya zo sallah 100% irin su manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a imma 100% babu wani abin duniya a zukatansu.
Eh,
Wasu kuma in suka zo 50%, wasu kuma in suka zo ga su nan kawai ana sallah din. To gwargwadon iya kusancinka da iya samun nutsuwarka da iya kusancinka da Allah, wannan sallar za ka yi, kuma iya abin da ka sani, iya iyawarka Allah zai karɓa. Allah bai dora maka abin da baka sani ba. Haka ne ko?
Ba ana nufin bai ka yi zaune Makalla.
Allah bai dora maka abin da ba za ka iya ba. In hukunci miliyan ne a cikin sallah, ita sallah wajiba ce ka yi ta daidai iya abin da ka sani.
Allahu akbar.
Kana ta ƙara sani, kana ta ƙara sani, kana ta ƙara sani. Haka ne ko?
Ƙwarai.
Yauwa. To saboda haka ga ba a taƙalidi a cikin irin waɗannan. Babu wani wanda zai zo ya ce maka yanzu ba sai kai sallah ba, saboda sallah tana da hukunci dubu huɗu, kai kuma baka sani ba.
Sai ka a jingine take. Inna
Babu wanda zai ce maka yanzu ba sai kai azumi ba, saboda me? Saboda ka samu kashafi kai yanzu. Babu wannan a musulunci. Babu wanda zai ce ma yanzu kai ba sai ka yi kaza ba. Irin waɗannan daruriyat ɗin na addini. Ka gani? To kaga yanzu mun samu a guda biyu. Na farko, ba a taƙalidi a cikin abin da ya shafi usulu na addini, ginshiki na addini.
Asasi na farko ke, na'am.
Ba a taƙalidi a cikin abin da ya shafi zaruriyat. Menene zaruriyat? Su ne wasu hukunce-hukunce da bisa yaƙini tabbas ƙarara sun tabbata a cikin musulunci. Saboda haka wani ba shi da haƙƙin ya zo ya sa ka ko ya hana ka. Na'am, na faɗa tafsili, bayani filla-filla, ruku'u ya yake, sujjada ya take, me ake faɗa a ciki. To wannan kuma babi ne na ijtihadi da taƙalidi, kuma akwai guraren da ana abin nan. Amma asalin wajabcin sallah muke magana, asalin wajabcin azumi, asalin wajabcin zakka, asalin wajabcin hajji, asalin wajabcin khumusi. Waɗannan abubuwan muke magana a kansu. Kaga yanzu mun faɗi zaruriyat.
Akaramakallah.
Idan muka ƙara faɗa kashi biyu na cikin furu'u ɗin nan, shine abin da ya shafi wato kuma ghairu daruriyat, hukunce-hukuncen da suke su ba daruriyat ba ne, kamar yadda na faɗa. Su kuma waɗannan hukunce-hukuncen a waɗanda ake ce musu al'ahkamu zanniya. Can mun ce al'ahkamul yaqiniya su ne daruriyat ko? To waɗanda su kuma suke al'ahkamu zanniya, ma'ana in ba ƙwararru masana addini ba, in ba mujtahidai ba, ba za a iya gano maka ba, za ka iya gane cewa wajibi ne kaza ko ba wajibi ba ne, haramun ne kaza ko ba haramun ba ne, mustahabbi ne kaza ko ba mustahabbi ba ne, makaruhi ne kaza ko ba makaruhi ba ne, mubahun ne ko ba mubahi ba ne.
Allah.
Babu wanda zai iya wannan saiwa sai wanda ya kai ijtihadi.
Na'am.
Kana ji na, Malam Abdullahi? To a irin wannan da'irar aka ce ta ɓangaren hukunce-hukunce, waɗannan gairu daruriyat ɗin a cikin su ake takalidi.
Ina jin Na'am. Tunda baka kai waccan marhala ba, kai ka iya tantancewa.
Yawwa. Asalin Asalin wajabcin sallah, sallah wajiba ce ko ba wajiba ba ne, wannan daruri ne, yaƙini ne.
Ba buƙatar wannan,
Amma idan na zo kabbara harama, ya zan fara cewa Allahu akbar sai na ɗaga hannu, ko kuma zan ɗaga hannu tare da Allahu akbar? Idan na ce Allahu akbar ban ɗaga hannu ba, shin sallan nan, kabbara harama nan ta yi ko ba ta yi ba? Idan ina karatu zan karanta Fatiha, sai na manta ban karanta Fatiha ba, sai na karanta sura, shin sallan nan ta yi ko ba ta yi ba? A idan ba na manta ban karanta Fatiha ba, ban karanta sura ba, sai na yi ruku'u, sallan nan ta yi ko ba ta? Na tuna a cikin ruku'u, ya zan yi? Kaga duk wannan babi ne na ƙwararru.
Wannan sai an je wajen mujtahidi, na'am.
Ƙwararru mujtahidai su ne za su gano maka ga yadda za ka yi. Haka ne ko? Idan na yi sujjada sai na yi ƙwaya ɗaya, maimakon ne ta biyu sai na manta, sai na tashi tsaye, sai na tuna, ya zan yi? In ban tuna ba har na sallama, ya zan yi?
Haka ne ko?
Ƙwarai haka.
Kaga wannan yana da buƙatar mutakhassisai, yana da buƙatar ƙwararru.
Yana buƙatar
Kamar yadda ba ka da lafiya a ce ai ciwon ido yake, a ce to tafi gurin likitan ido. Ko a ce ƙashinsa ne yake ciwo, a ce a tafi likitan ƙashi.
Sosai.
Ya karye ko?
Wannan kowa ya san wannan.
Haka ne, haka ne ko?
Eh, na'am.
A ce ai yanzu menene, mura ce ta kama shi, komai, haka ne ko?
Ƙwarai.
Duk irin waɗannan abubuwa ɗin komai a tafi ƙwararre. To haka shi ma ta ɓangaren wannan ɗin sai a tafi ƙwararrun addinin, su ne suwa?
Kowa fannin shi.
Su ne mujtahidai.
To.
Haka ne ko? To kaga abin da muke so mu kai gare shi kenan. Saboda haka yanzu mun ji akwai furu. Furu su ne sun kasu kaso biyu: akwai yaqiniyat wanda ake ce musu daruriyat, akwai kuma gairu daruriyat, hukunce hukuncen da ba daruriyat ba ne. Ma'ana mu a gurin mu, in ka koma gurin mu, za mu ci ba za mu iya gane wannan wajibi ne ko ba wajibi ba. Amma ta yaya za mu gano wajibi ne ko ba wajibi ba ko hara? Sai mun koma gurin ƙwararru, sai mun koma wajen mujtahidai, sai su gaya mana kaza wajibi ne, kaza haramun ne. Amma su kuma haya su ma bisa dalilai da suka bi, sun yi karatun, sun kware, sun san addinin, sun san waccan ayar da waccan ruwayar da wancan abin aka hada, ai yana nufin hukunci kaza.
Kenan ba haka ba ne za su faɗi kawai. Ahsantum ma.
Haka ne ko? To su waɗannan ƙwararru su za su yi maka bayani.
Kenan ba kirdado za su yi ba.
Yawwa, saboda haka a nan irin waɗannan hukunce-hukunce waɗanda kuma muna iya cewa su suka fi yawa.
To.
Muna iya cewa su suka fi yawa. A nan su ne za a yi taƙalidi a cikinsu. Wato wajibi ne idan za ka aikata ɗaya daga cikin irin waɗannan ka koma. Yanzu ka san cewa sallah wajibi ce, daruri ne.
Musallam ne wannan.
To amma wannan juz'iyat ɗin, hukuncin ruku'u, sujada, kabbara harama, waye ya yake, kana da buƙata ka koma ka yi taƙalidi. Azumi, ka san cewa asalin wajabtin azumi abu ne zaruri, amma ya zan yi idan ina halin tafiya, na yi tafiya da rana, ya zan yi? Yaushe ne ya kamata kan na ɗau azumin ba ni da lafiya? Yaushe ne in na sha azumin nan in yayi kaza, ya za a yi? Duk wannan kana da buƙatar ka samu ƙwararre mujtahidi ya yi maka bayani.
To akarmakalla.
Haka ne ko? Da dai sauran abubuwa, abin da ya shafi mu'amaloli da sauransu. Asalin wajabcin amru bil ma'ruf da annahyu anil munkar, asalin wajabcinsa abu ne zaruri, amma ya za a yi juz'iyat din, yaushe ya wajaba ne amru bil ma'ruf, yaushe ne bai wajaba ba, yaushe ne kaza, wannan kana da buƙatar ka ji mujtahidi me ya faɗa.
Wajen To.
Haka ne ko?
Na'am, ba da an ce ba amru bil ma'ruf kawai kuma wani usulubi mutum
Yawwa, shine shurut ɗinsa da wani usulubi da wace hanya za a bi, duk kana da buƙatar ka jiya aka ce ake yi, sai ka ɗauka ka rangai. Ina fata an gane ne.
Ba da an ce abu gaskiya ba ne kawai, to shikenan komi ma.
To yawwa, wannan shine a taƙaice.
ai ta faɗi.
Saboda haka kaga a nan kuma mun yi wani bayani wannan shirin da ya gabata cewa tunda aka ce wani al'amari ne na ijtihadi, mun sani cewa ijtihadi ɗin nan idan kai taqalidi ijtihadi, ko kuma kafin na zo nan bari na ƙarasa ragowar wannan ta ɓangaren hukunce hukunce kenan. Wannan ta ɓangaren hukunce hukunce ko?
Mun je ta ɓangaren hukunce.
To akwai wani bayani da nake so na yi, Malam Abdullahi.
Akarmakalla.
Bayanin da nake son na yi shine akwai abin da a fiqihu na makarantar Ahlul Baiti, a usulul fiqh na makarantar Ahlul Baiti ake ce masa akwai alhukumu, akwai almawdu'u, akwai ma abu na uku da ake ce masa muta'allaqul hukum.
Na'am.
Ko muta'allaqul hukum, wanda wasu suke ce mawdu' shine muta'allaqul muta'allaq. Ka gani, akwai alhukumu, akwai muta'allaqul muta'allaqi wanda shine ake ce al-mawdu', akwai kuma al-muta'allaq wanda ake ce muta'allaqul hukum. Tana yi wa mutum ya ce me ake nufi da waɗannan?
Akarmakalla.
Abin da yasa wannan bayanin zai taimaka mana wajen warware matsaloli da dama.
Akarmakalla. Ai da ma haka ake.
Mushkila ɗin wasu da za ka ji an yi magana sai su ce maka ai salafus salih ba su yi wannan ba.
To.
Wani ya ce shugaban ƙasa ka buɗe boda, saboda me? Saboda su sayyidina wane sahabbai ma sun yi kasuwanci, an shigo da abinci, an fitar da abinci. Na taɓa faɗa wani ce yanzu mu kaddara sahabbai ba su yi kasuwancin abinci ba, ba su shigo da ba shigo da abinci ba, ba a fito da abinci ba, sai a ce yanzu to shikenan shugaban ƙasa ka yi daidai, ka rufe boda kowa ya mutu. Saboda me? Ai biɗa ne cin abincin ba, saboda sahabbai ba su fito da shi. Misali irin wannan karatu.
Akarmakalla, ni wannan abu yana ba mamaki ba a ce annabi ma a
Ka gane? Yawwa, ko kuma a ce yanzu misali a ce to shikenan yanzu a ce an hana Sai da siye da siyarwa, na ba da misali wani lokaci. Ya ce yanzu an hana, wato abin da ya an hana sai da waya ɗin nan, mobile ko cellular ko. A kaga yanzu wannan mobile da ake amfani da ita, waya ɗin nan, ta zama ɓangare na rayuwar mutane. Yanzu da za ka hana amfani da waya, to ka jefa mutane cikin tsanani da bai ƙasa da ka hana su ci da sha ba.
Cikin matsala. Sosai ga wata mana.
Haka ne ko?
Sosai ma.
To yanzu sai a ce to a daman ai biɗa kuke. Yaushe sahabbai suka riƙe waya hannu? Ko yaushe sahabbai suka yi amfani da waya?
Akramakallah.
Da haka a rufe, a hana kowa siyarwa, misali nake Kaka ai kai daga ji ka san ita aƙidar ce ba mai kyau ba, ba daidai take ba.
Kowa ya tahi yadda. Kenan ba a gina ta bisa asasi ba.
Malam, dawo kan maganan nan.
Akramakallah, malam.
Akwai abin da ake ce masa alhukmu, akwai almawdu'u, akwai kuma almuta'allaq. Shi mawdu' ɗin nan ana ce masa muta'allaqul muta'allaqi.
Sant.
Ka gani, wani lokacin mawdu da muta'allaq dai suna zama abu ɗaya ne, wani lokacin kuma suna zama daban-daban ne.
Ahsant.
Zan ba da misali me ake nufi da al-mawdu, a al-hukum afwan, da farko.
Hukuncin za a wala.
Yawwa, Malam Abdullahi, abin da ake nufi da al-hukumu shine ɗaya daga cikin waɗannan hukunce-hukunce na shari'a, a ce ya wajaba a yi sallah.
To as-salatu
Wajabcin sallah ɗin, wajabcin sallah shine ake ce masa hukunci. Wajabci ma'ana wajibi. Ko a ce haramun ne a shagiya, haramcin shine hukunci.
Sant. Kwarai.
Ko Ko a ce mustahabbi ne a yi azumi menene ranar Gadir, me hukunci a nan?
Haka ne.
Me hukunci a nan shine mustahabbancin.
Mustahabbi.
Ko a ce makaruhi ne ka yi azumi rana kaza, menene ake nufi wannan? Me hukunci a nan? Hukumu a nan shine karhancin nan. Ko kuma a ce mubaha ne, mubahi shine ba yabo ba fallasa, kamar yadda wasu suke so su faɗa ko. Wato in ka ga dama yanzu ka cika kofi da ruwa ka sha, ranka ya sanyi. In ka ga dama ka ƙi sha yanzu.
Ko ka sha nisifi.
In ka ga dama ka zauna.
Akramakallah.
In ka ga dama ka tashi ka tafi. Haka ne ko? Suka ce wannan duk ɗaya ne. Kaga wannan me hukuncinsa shine mubahi ne. Wannan da kaga hukunci wato shine a gaya ma ɗaya daga cikin waɗannan hukunce-hukunce guda biyar. A ce ma abu wajibi ne, ko a ce maka haramun ne, ko a ce maka mustahabbi ne, ko a ce maka makruhi ne, ko a ce ma mubah ne. Wannan shi ake ce masa hukunci.
Akramakallah.
Shi kuma abin da ake ce masa mawdu, al-mawdu shine fil jumla.
Gafarta malam.
Muna iya cewa fil jumla al-mawdu shine al-a'yanul kharijiyya.
Akramakallah.
Abubuwan da muke ganin su a hakika, ga su a zahiri muna ganin su.
Muna da
Idan aka ce maka ya haram, shan giya haramun ne, ya haramu shurbul khamri, me hukunci a nan? Haramci.
Haramci.
Me aka haramta sha? Giya. Wannan giyar da za a gani a zahiri ita ce ake ce mata al-mawdu.
Al-khamru haram.
Al-a'yanul kharijiyya, abubuwan da za mu gan su kuru-kuru ga su, an ce mana haramun ne su ko?
Kenan ba a haramta abu kuma ba a ga komai.
Yawwa, waɗannan su ake misali a ce al-ghina'u haramun, gina, yin gina'i, kamar yadda mun yi bayani wata akan gina.
ƙwarai haka Mun yi maudu'i kanta sosai.
Ko Wasu suna ɗaukan an ce gina ana nufin waƙa. Lala, na ce gina ba ana nufin waƙa ba.
Akramakallah.
Na yi bayani a lokacinsa mufassal, ka gani ko? To a ce ayin gina'i, gina haramun ne. Kaga yanzu gina a waje, in ka ji ana gina, wannan gina din shine menene? Al-mawdu, shine saboda abu ne a waje, al-khariji. Haka ne, Malam Abdullahi?
Sai ga tuma.
To yanzu idan aka ce mana ya wajaba sallah wajiba ce, menene mawdu ɗinmu?
Akramakallah.
Ita sallah. Sallah, me sallah? Wannan al'amalul khariji da mutum ya kabbara harama, ya karatu na Fatiha da sura, ya ruku'u, ya sujjada, ya dago, wannan aikin shine menene? Shine mawdu, shine mawdu'ul hukum.
Ahsantum.
Dan haka yanzu muna da abu guda biyu.
Na'am, malam.
Muna da al-hukmu, muna da menene? Mawdu'u. Menene hukumu? Shine hukuncin wajibi, haramci, mustahabbanci, karhanci da kuma ibaha. Muna da mawdu'i, shine wannan abin da shine hukuncin ya dora a kansa, aka hana shi, ko aka ce a yi shi, ko aka ce mustahabbi ne ko. Ka gani, in aka ce ya aikin hajji wajibi ne, kaga yanzu menene hukumu ɗinmu?
Wajabci.
Wajibci ƙwarai.
Menene mawdu'u? Wannan aikin hajjin da kamawa tun daga miƙati har izuwa me, har izuwa mutum ya gama ya yi ɗawafin nisa'i.
Akramakallah.
Wannan shi ake ce masa al-mawdu.
To wannan ga kuna Lokaci.
Yawwa. To abin da ya sa muka kawo wannan, za mu ji cewa malam, kaga yanzu mun gane hukunci.
Na To.
Haka ne ko? Abin da ya sa muke so muka ce wajibi mu bambance, mu gane me ake nufi da mawdu ɗin nan da hukumu.
Ai, mufassal.
Idan har kana so ka fahimci fiqhu na Ahlul Baiti, sai ka san me ake nufi da mawdu, sai ka san me ake nufi da hukumu, sai ka san meye wazifar ka dangane da hukumu. Hukumu mun yi bayani, muka ce hukumu, hukunci idan zaruri ne ba a taƙalidi, amma idan ba zaruri ba ne za a yi taƙalidi. Shi kuma mawdu'i ya yake, shine abin da muke so mu bayani a kansa.
To na'am mallam. To Malam, bai wuce minti, lokacin yayi mahallin sai na gani.
Minti nawa ya rage mana? Na'am, lokaci ya ƙare.
Ya ƙare ma.
To babu laifi, muna iya ɗora shiri na gaba idan Allah ya nuna mana, sai mu yi bayani akan mawdu.
To.
Zai warware mana matsaloli da dama in muka sani.
To in dai har muka
In har muka fahimci mawdu ɗin nan, zai warware mana matsaloli da dama da zaka ga malami ya zo yana ta kafirta mutane, yana ta kaza, yana ta kaza, kaza kaza kaza, kuma ba aikinsa bane.
Aje dalili ko Inna
Ba aikinsa bane, kwata kwata ba aikinsa bane.
Ina shi ruwan shiga sharri ba shi.
Ka gani ko? To insha Allahu ta'ala.
To babu laihi malam, muna godiya sosai.
Yawwa, sai mu samu.
Allah saka da alkhairi, kuma muna fatan lokaci na gaba Allah ta'ala ya baku dama din insha Allah sai a gabatar da shi wannan maudu'i din insha Allah.
Babu laifi, insha Allah.
To muna godiya, Allah biya.
Na'am.
To masu kallo, za mu sake tafiya hutu sakamakon lokaci yayi. Muna fatan kafin mu dawo za ku yi shiri na musamman domin ba da taku gudunmuwa kamar yadda kuka saba. Tambaya ko neman ƙarin bayani musamman dangane da abubuwan da malam ya bayyana. Da fatan za ku biyo mu. To alhamdulillah, masu kallo, muna ƙara gaisuwa gare ku da jinjina. Insha Allah malam, da alama lokaci yana karanta saƙunan masu kallo masu girma. Wannan saƙon namu na farko wanda fito daga Idris Azare yake cewa: "Salam, barka da aiki. Na ce ya za a yi a turo mini da karatuttukan da ake gabatarwa?" To insha Allah masu wannan janibi insha Allah za su tura maka insha Allah. To sai wannan mai saƙo na gaba, duk da yake bai shafi wannan ɓangare ba. Sai wannan mai saƙo na gaba wanda yake duk da yake ba suna da farko, amma lamba ɗin ta ƙare da 0592, yake cewa: "Don Allah ni ɗan Shi'a ne amma ba da daɗe shiga Shi'anci ba. Tambaya ta a nan, zan je da wa to kawo dai zan je da waga aƙida ne ina so na sani." To ban san fahimci dai ko rubutan da
Me ake so, me yake so ya faɗa?
Waga zan iya.
Zan je da wagga aƙida yake so ya ce, ko Sakkwatanci zai kenan ko?
Eh, to muna fatan dai idan malam, to wani malami ya shigo, muna fatan wannan mai kira ɗin mai saƙon ya sake rubutu insha Allah. Salamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam Abdullahi, barka da ƙoƙari.
Ka Malam Ibrahim Makutar, barka shi wa cikin wannan fili.
To alhamdulillah malam, a miƙa mun da gurin Hujjatullah.
To gashi nan yana jin ku.
To malam Takwarana, barkanmu dai, ina gaisuwa sosai, na gode, madalla.
Allah ya saka masa da alkhairi. To alhamdulillah ma Allah ya saka da alheri, irin wannan ƙoƙari da ake yi ba zai fara ba ta kautawa, kuma muna godiya, Allah ya saka da alheri.
Madalla. Ilahiya.
Malam, kuma gashi an yi karatu, mun sha karatu, sai dai gashi yanayin ƙasar namu wayansu abubuwan ma da kake sa malam.
Na'am.
Wasu abu ba cewa kamar yadda kake bayanai akan hujjoji da wasu bayanai akan da mutum zai san addinin katanga da wani zai fahimci addini, saboda shi wurin ka fahimci addini an nuna musu su ma ba ma musulmi ba ne, ana duk inda addini yake ne gurin nasu ko ba komai, kuma an masa katanga, kuma shi kuma yana jin tsoro ne ko me yake shakka, duk da ga gaskiya tana ta bayyana, inda ko ba komai yanzu in ka lura da wani abin da ke faruwa ba wanda suke kyama ma da Shi'a ba, suna ikirarin cewa su suna alfahari ma a kira su da yan Shi'a ne. To kaga wannan kuma wata ƙalubale ne Da su al'umma, ya kamata duk inda gaskiya take ka bi ta, kai ne fatanka ka tsira duniya da lahira, saboda ba da tunanin wani cewa duniya ita ce kawai matabbata, akwai lahira. Idan muka je lahira, Allah subhanahu wata'ala ya ce wannan shi in baka yi ta ba, in ba ka samu dacewa wuce da Allah ka yi. Wanda ka kuma yadda kai bayani kake cewa ka duba a cikin littafin ka, tunda ka yi ka duba ka duba can baka abu nan, to ka zo ka leƙa nan ka gani, kila nan ne hakan yake. Muna godiya da Allah subhanahu wataala da ya bayyanar da jagoran mu, kuma har ya sa muka fahimci wannan kiran nasa. Allah ya kara masa lafiya, ya kiyaye mana shi, ya bashi kariya kuma.
Ilahi amin.
To ilahi.
Allah ma ina son amfani da wannan damar in nuna mika gaisuwa na ga mutanen Kaduna, irin su Malam Kabiru ana haka, da mutanen Sokoto.
Ilahi amin.
Muna roƙon da mutanen birnin Kebbi, Allah ya kwato mana ƴan uwanmu da suke can da kowa da kowa. Allah ya tabbatar da digadigen mu da yawan ɗan Umar ke tsara, Allah ya tabbatar da digadigen mu ya kwato mana.
To, insha
Na gode malam, Allah ya saka da alkhairi.
Ilahi amin. To, masha Allah.
To muna godiya sosai, Malam Ibrahim Makutar daga Kaduna, da wannan kira naka. To sai wannan mai sako na gaba wanda ya fito daga Musa. To muna tare da wani malami. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ya gajiya?
Alhamdulillah, wace malama ce muke tare da ita?
Aisha.
Malama Aisha, to muna muke maraba da shigowa cikin wannan fili. Ko akwai saƙon da zaki?
To, ina taya murnan maulidin haihuwa Annabi Muhammadu.
To sallallahu alaihi wasallam, ilahi amin. To muna godiya sosai.
Kuma ina gaida su malam gaba ɗayansu.
To, masha Allah, muna amsa ma muna gaisuwa.
To, malam yana jin ku, yana amsa.
Adalla.
Madalla.
To muna To sannan mu da mu da ku baki ɗaya.
Gaishe ku.
Ilahi amin.
Mana gaba ɗaya.
Ilahi amin. To muna godiya sosai.
Addu'an ku, saboda gaskiya na yi shekaru da dama ina neman aihuwa, Allah bai ban ba. Ku taya ni da addu'a, Allah ya bani ƴaƴa irin jinin imamai.
Allah akbar, to Allah ya sare.
Allah ta'ala ya azurta ki da 'ya'ya masu albarka, masu amfani ga kansu da iyayensu da addini da al'ummarsu. Alfarmar haifaffen wannan wata, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Ilahi. Ilahi amin.
Na'am.
Allah ya karɓa.
Insha Allah.
Allah ya kwato mana jagora daga hannun azzalumai. Allah ya rusa gwamnatin zalunci.
Ilahi.
Ilahi.
Allah ya ba su lafiya.
To ilahi.
Mana su da kariya.
Ilahi amin.
To ilahi amin, Allah ya karɓa.
Ilahi amin.
To muna godiya sosai.
Na gode.
To mu ma muna godiya sosai.
Allah ya bar
To ilahi amin, Allah ya karɓa, Allah kuma ya sare cikin sauƙi masu albarka.
Masha
To malam, sai wannan mai sako na gaba wanda ya fito daga Musa Tanko Uda Kaduna, yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, barka ku da wannan lokaci. Allah ya ƙara ma jagora lafiya da nisan kwana masu albarka. Muna godiya sosai, Allah ya saka da daga. To ma muna godiya da wannan sako naka. Sai wannan mai sako na gaba wanda duk da yake dogon rubutu ne, amma dai muna ba shi haƙuri cewa lokacin ba zai ba da dama ba duka a karanta shi. Muna dai godiya da ƙoƙarin da aka yi. Sai wannan mai sako na gaba, duk da yake shi ma ba suna, amma lamba ɗin ta ƙare da 000 sai 8, yake ce assalamu alaikum yan uwa Alwilaya TV, ina ba da to muna tare da wani malami sun wallahi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To malamin, ko zai yi a ɗaga sauti yadda za mu ji ku sosai?
A rage sautin TV, na ga suna ji ta TV ne.
Yawwa, alaikum Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum assalam, muna jin ka, bismillah.
Mai magana Mustapha Abdullahi daga Kofar Jatau Zaria.
To Malam Mustapha, muna maka maraba da shigowa cikin wannan fili, bismillah ku.
To insha Allah ina gaisuwa ne, ina gaida malam, muna amfana da karatuttukan da ake yi.
To yana yana karɓa.
Masha Allah, muna amsa ma muna gaisuwa ƙwarai da gaske.
To Allah ya ƙara basira, kuma Allah ya fito muna da jagoranmu da gaggawa.
Ilahi
Allah ya karya gwamnatin zalunci.
Ilahi amin ya Allah.
Allah ya ƙara lafiya kuma.
To ilahi amin, Allah karɓa.
Madalla.
Na gode, sai da safiya isar min da sako gun Hujjatul Islam.
To gashi nan yana jin ku. gabata malam Malam Mustapha Abdullahi.
To muna amsa ma muna gaisuwa, mun gode ƙwarai da gaske, Allah ya bar zumunci.
To Allah Allah ya ƙara basira.
Ilahi amin.
To, ilahi Amin.
Na gode. Madalla.
Muna godiya sosai da wannan kira naku.
To, masha Allah. Na gode.
Insha Allah. To, shi wannan mai sako yake cewa, assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ina buƙatar wa'azin Darul Hikima wanda ya yi a bayanin a taimaki. To, insha Allah masu kula dai wannan janibi da insha Allah za su tura maka insha Allah. To, muna tare da wani malami sama layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Alo, salamu alaikum. To, da alama malamin kamar baya kusa. To, sai wannan mai sako na gaba wanda ya fito daga wani bawan Allah, duk da yake da farko ba suna, amma lamba ɗin ta ƙare da 8503, yake cewa, assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, Allah gafarta malam, dan Allah a taimaka min da karatun Shak Yusuf Judi na kumufi wanda yake gabatarwa. To, muna godiya sosai da wannan sako naka. Insha Allah masu kula da wannan janibi da insha Allah za su tura maka. To, muna tare da wani malami saman layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Alo, salamu alaikum. To, da alama malamin ko ba kusa yake ba. To, sai wannan mai sako na gaba, duk da yake sallama ce, to muna karɓa, wa alaikum assalam wa rahmatullah. Sai wannan mai sako na gaba wanda ya fito mana ga Sabi'u Muhammad Dan Gombe, yake cewa, assalamu alaikum, fatan alkhairi gare ku. To, muna godiya sosai, mu ma muna maka fatan alkhairi, Allah ya amince mana. Sai wannan mai sako na gaba wanda ya fito daga Malam Sa'idu Bomo Zaria, yake cewa, assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ya ƙoƙari yayi. To, muna tare da wani malami sumallahi. Salamu alaikum wa rahmatullah.
Malam Abdullahi Muhammadu Gwani ne yake gaishe ku.
Shaka Malam Muhammadu Gwani Mambila, muna maka barabar shigowa shi wannan fili.
Gani daga Mambila, da Allah ka gaishe min da Sheikh Abdullah, ka ce ina gaishe shi sosai.
To, gashi nan yana jin ku, gafarta ma.
Allah ka ga masa ina gaishe shi sosai.
Gashi nan kusa.
Malam Gwani Ina ji ƙwarai da gaske.
Matsalan da ake samu.
Na'am.
Matsalan da aka samu, wallahi ka san wa'ansu sahabban ma gabaki da annabi kawai lallaba su yi aka riku lafiya, wallahi tallahi daga nan aka samu matsala. Yanzu ka duba Uhudun nan.
Na'am.
In abin da ya ce a tsaya nan, dan Allah, da an tsaya wajen za a samu matsala ne? Ba za a samu ba. To daga irin wannan fa, daga nan aka samu matsalan fa. In ya ce a tsaya nan, sai a ce nan za a yi. In an ce a tsaya nan, sai a ce nan za a yi. To daga nan matsalan ta fita, wallahi tallahi.
Subhanallah.
Kuma in ka fito da abun yanzu, ka fito da shi kenan, kai kuma sai ka zama to abun gaba kuma. Wai dole sai ka bari a yanda ake so din kawai, ba za ka fito da gaskiyan abu ba. Allah kare mu, Allah ya rufa mana asiri. Ga shi Allah ya ce, wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina.
To Allah tsare mu.
Wa man ya'si Allah wa rasulahu fa inna lahu nar jahannama khalidina fiha abadan. Allah ya rufa mana asiri, Allah kare mu.
Ilahi Allah kare mu.
Allah kare mu. Masha Allah, nagode.
To, muna godiya sosai Malam Muhammad Gwani kenan daga Mambila, tarayyar Nijeriya.
To, mun gode ƙwarai da gaske.
Muna godiya ƙwarai sosai. To malam, sai wannan mai sako na gaba wanda na fara karanta, wanda yake multazimi ne, ma'ana da'iman da ba a yi shiri bai. To, muna tare wani malami sama layi. Salamu alaikum wa rahmatullah.
Kuna tare da Malam Abba Potiskum.
Malam Abba Potiskum, barka da shigo a cikin wannan fili.
Ya gajiya?
Alhamdulillah, muna maka maraba.
Ya maulid?
Alhamdulillah, sai godiya, sannun ku dai.
To Allah ba mu sabati. Allah ba mu sabati da juriya.
Ilahi amin ya rabbal alamin.
Ina gaida malaman Alwilaya gaba ɗayan su.
To, ga sunan suna jin ku ga
Masha Allah.
Allah ya ƙara sabati.
muna godiya.
Ilahi amin.
Muna godiya ƙwarai sosai.
Allah ya ba mu juriya.
Amin.
To, ilahi amin.
To ina amsawa.
Ya Potiskum da kewaye kuma?
To ina da tambaya ne.
So bismillah, insha Allah.
Allah ya sa mun sani.
Ina da tambaya.
Bismillah, muna jinka.
Allah ya sa mun sani.
Ina da tambaya ne.
To, bismillah.
Wallahi gaba ɗaya kuma ina da tambaya.
Bismillah. Muna jinka.
Allah ba mu sabati da juriya.
Ko zai yi a rage sautin TV yadda za mu ji ka, malam?
Yawa, tambayar da nake da shi shine kamar akwai wata mata ne ta aiki. Wata mata ne ta aiki.
Na'am.
To jinin biki ya iya tsaya mata. Kusan wata 2 ta ƙi ta yi sallah.
Ya Allah. Malam, To, da alama bai rage sautin TV ba. Saboda haka muna fatan da Allah masu kallo ya zama kafin a kira ya zama an rage sautin TV ko kuma mutum ya gusa daga inda take. Insha Allah kai tsaye zai ji mu kuma magana ba ta dawowa.
Yawwa, shi kuma kaga tambayar ba mu ji ta tambayar ba mu fahimta ba.
Yawa, malam, ban san tambayar tashi ban san ko kun fahimce ta ba da kyau.
Misali ta ce sallah me yasa yawa.
To, da alama wani malami ya shigo. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Alo? To. Alo, assalamu alaikum.
Alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci.
Barka.
Da fatan za mu ji sunan gafarta malam. Alo? To wannan malam sai a hankali na ga. Yau malam ban san kun fahimci tambayar shi wannan bawan Allah.
Lallai tambayar ba ta fito ba saboda kaga ba mu san me ya hana ta yin sallah ɗin ba ko a dalilin jini ne misali yake zuba, a'a ba ta da lafiya, me ya janyo, kaga ba mu sani ba.
To muna fatan dai malam da me ake ƙwarai. To amma zai bisa imanin ko zai yi ko dan ya cewa kenan in na al'ada ne kenan ga mutum ko kuma dai
Muna dai hakan nan ta ga dama. To shi ka san ai idan mutum zai bada magani ya kamata ya san ciwo.
To haka ne.
Ka gani in baka san ciwo ba ka gani ala ayi halin dai shi Malam Abba Potiskum da yake ya saba bugowa kuma ya saba bugowa ko da yaushe yana iya tura tambayar.
Ya sake kuma yana tura saƙona ma insha Allah.
Yauwa, ka gani sai a tantance.
To muna fatan shi Malam Abba Potiskum sai ya zama an ƙara yin bayani yadda za a ƙara fahimta ita wannan.
Na'am.
To malam ina ganin lokacin ma yayi halinsa.
To babu laifi Malam Abdullahi.
kuma Sai mu ce kenan Malam Abba Potiskum kenan sai ya tarbiye mu ko kuma ya turo insha Allah sai ya zama an ganta insha Allah sai ya zama an ba da amsa kenan.
Abinda muka yi, yawa. Yawwa. Babu laifi. Haka ne.
To malam ina ganin sai mai ban kwana ku mana da tabar maku.
To, babu laifi. Babu laifi. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma daga gare mu ne Allah ya fi mana.
Insha ilahi amin. To ilahi amin malam.
Insha Allah.
Malam muna godiya.
Masha Allah.
To masu kallo bisa dukkan alamu lokaci a nan ya yi halinsa. A madadin ni da na gabatar Abdallah Yusuf da kuma shi babban bakon muke ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.